A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine ya ba mu nasara akan dukkanin wannan gwagwarmaya da makirci da bita da kulli wanda aka so a yi wa babban malaminmu da kuma sauran Ahlus sunna baki ɗaya. Wanda a jiya Litinin, kamar yadda dukkanin 'yan uwa ina fatan sun kalli zama da aka yi na kimanin awa 3 da minti 15 tsakanin malaminmu da kuma wato majalisar shura, wadda aka tattauna matsalolin da ake tuhumarsa a kai ko ake zargin shi a kai, wanda insha Allah fashin baki zai biyo baya. A yau dai wani ɓangare nake so in yi wa mutane ishara zuwa gare shi, la'alla waɗanda suke ma'abota hankali da tunani sai su faɗaku saboda nan gaba. Wato kamar yadda aka shirya wancan zama, na daga cikin abin da muke tuhuma ko zargi shine akwai wasu kafafen sada zumunta musamman na nan Kano waɗanda aka yi shiri da su domin wato yaɗa wata manufa, wanda wannan manufar ita ce wato bayyana wa al'umma cewa wato malam ya ba da haƙuri akan wannan abin da yi. To da yawan mutane wato suna kallon abin ta angle ɗaya ne, na cewa ana so a nuna malam ya ba da haƙuri saboda dai a kwantar da hankalin mutane. Da yawan mutane abin da suke gani kenan. Mu kuma da muke kusa da malam, muke kusa da abin da ke faruwa, akwai ta wato kusurwar da muke kallon maganganun abubuwa ne guda biyu. Na farko, an yi haka ne da kafafen sada zumunta domin a yaɗa farfaganda cewa malam ya ba da haƙuri akan wannan abin da ake tuhumarsa a kai. Na ɗaya, kaga tun daga nan an rusa tafiyar malam, an rusa da'awar malam akan cewa malam ba jarumi ba ne jajirtacce akan duk abin da ya faɗa. Kusurwa ta farko kenan mu da muke gani. Kusurwa ta biyu, cewa malam ya ba da haƙuri akan abin da aka tuhume shi kenan yayi. To wannan kuma an ba wa 'yan ɗariƙu lasisi masu tuhumarsa cewa su ɗauki wannan hujjar su kai ta kotu domin a hukunta musu malam. Wannan shine abin da wato aka shirya da waɗannan gidajen jaridu. Na ce gidajen jaridu, ina nufin duk wata gidan jarida da kuka ga ya yaɗa magana cewa wai malam ya nemi afuwar wato ainihin mutane ko ya ba wa mutane haƙuri. Wannan shine abin da wato ainihin aka shirya da su, kuma wannan shine planning ɗin da aka yi da su. Shi yasa ana gama zaman, tun kafin a saki zaman, sai suka yi wato ta sakin waɗannan ababen, suka yi ta saki. Wannan kenan. Shi yasa akwai wata gidan jarida guda ɗaya wadda wannan mun shaide ta kuma mun san mai gidan jaridar, kuma Ahlus sunna ne. Da haka shi yana daga cikin gidajen jaridar da ba a amfani da su a haince ma ko a cuci Ahlus sunna. Ita ce ga ta nan, za ku ga na sanya muku ita, ga ta nan, Aminci TV. Bayan ita akwai sauran gidajen jaridu wanda su sanannu ne a gurinku, amma su ba su cika irin posting akan irin waɗannan issues ɗin ba, kamar irin su ga sunan irin su Africa TV, irin su Sunna TV da sauransu. Wannan ba su cika yi ba, amma ita wannan sukan yi ƙoƙari wajen wato ainihin yin rubutu akan irin abin da ke kaiwa da komowa. Kun ga su sun yi adalci, ba a yi amfani da su an cutar da buwa. Na farko kenan. Saboda haka abin da nake so yan uwa shine, ko da nan gaba wani abu ya faru, kada ku yi la'akari da irin waɗancan gidajen jaridun da suke yaɗa wannan labarin, domin maha'inta ne, ana amfani da su ana cutar da mu, ana cutar da Ahlus sunna. Wannan shine abin da ake yi da su, domin maƙiyanmu ne, maƙiyanmu ne, ba masoyanmu ba ne ba. Wannan kenan. Saboda haka a kiyaye ko da zuwa gaba. Wannan shine abin da za mu yi nuni a kansa. Sannan mun ga cewa 'yan ɗariƙa yanzu sun koma za su yi tsafe-tsafe ko na ga ana raba wani almuntaƙimu kafa 11 a tofa tsakuwa guda 111 za a kashe malam. To Allah ya taimaka su je su yi ta yi, dama su bokaye ne ai. Sannan akwai wani tsoho da na gani sun cuce shi, irin wannan yaɗa labarin an ba da haƙurin, sai ya fito ya tona musu asiri. Sai gashi nan wajen Jakare yake, wani tsoho yana nan, gashi zan sa muku abin da yake faɗa.
Salamu alaikum. Kai Lawan Triumph, ina son sanar da kai maganar tuba da kake yi ka makara. Ka makara, domin babu dalilin da zai sa ka taɓa alfarmar janibin shugaba ba zartar ma da hukunci ba. Kuma kususan su yan kwamitin shura sun yi aikin su, muna godiya a gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna kira ga mai girma gwamna, lalle ka ɗau mataki a tura shi kotu a yi masa hukuncin da ya cancanta a yi masa.
Mutumin banza, mutumin la'ananne, Allah ya tsine maka albarka.
To wannan a taƙaice 'yan uwa, wannan shine abin da shi wannan tsohon ya faɗa.
Da can na tsine maka, yanzu ma na kuma tsine maka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To kun ga shi an ruɗe shi da cewa malam ya zo ya ba su haƙuri ne, shine har ya zo ya waɗannan maganganun. Kun ga da a ce ba a yi haka ba, da ba yanda za a yi waɗannan maganganun. To abin da muke kira dai zuwa ga 'yan uwa shine mu ci gaba da addu'a da kuma dagewa akan neman karatu da karantarwa, mu mai da hankali akan wannan. Muna yi wa 'yan uwa fatan alkhairi. Sannan muna da karatuttuka guda biyu wanda za mu yi. Na farko akwai fashin baki akan wato ita wannan zaman da aka yi. Sannan akwai karatu na biyu wanda za mu yi, wanda dukkaninsu live ne za a yi, ko kuma za mu yi wannan karatuttukan ne a guraren lakcoci da za su biyo baya nan gaba, wanda shi kuma akwai buɗaɗɗiyar wasiƙa wadda ne mata take da suna Gumbar Dutse, wanda akwai wasu maluma waɗanda da wannan ƙadiyar ta faru Allah ya haska mana su, muka gane su, muka san su, muka fahimci inda suka dosa, wanda za mu aika musu da buɗaɗɗiyar wasiƙa, wanda muna fatan irin haka ba za ta kuma faruwa ba. In kuma ta faru, to ina ganin wato ainihin sai kana son hannunka, amma idan ka je ka ji ciwo, haka za ka je ka kai wa likita ya sanya maka hydrogen da iodine ya wanke wannan gurin, kana jin zafi saboda ka samu damar ka yi bacci kuma wannan raunin ya warke. Wannan shine abin da zai faru idan har gaba hakan ya kuma faruwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu baki ɗaya, ya wato ci gaba da ba mu kariya daga sharrin waɗannan makiran mutane wanda ba Allah ne a gabansu ba ko addinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasu kafafen yaɗa labarai da su suka fitar da jawabai dangane da cewa malam ya ba wa al'ummar jihar Kano haƙuri. Shin me gaskiyar wannan kalamai?
To haƙurin akan me shine abin tambaya.
Na'am.
Akan me shine abin tambaya.
Na'am.
Wanda ni ban san me ne ba na laifi, ballantana a ce na bada haƙuri. Illa iyaka abin da na ce shine akwai mutane da suka canja mun magana, su suka fi yawa. Da wannan ya sa da yawan mutane sun zage ni, sun mun sharri, sun mun ƙazafi, sun ce na ɓaci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda a cikin waɗannan mutane kaso 85 cikin 100 ko maganar tawa ma ba su ji ba.
Na'am.
To kaga wannan idan ka kyautata musu zato akan ƙaunar Annabi ce ta sa suka yi haka, to kuma dole ka yadda sun yi kuskure, ya kamata su bi diddigi su tabbatar da labarin kafin su ɗau hukunci.
Na'am.
To amma za ka kyautata musu zato kila ƙauna ce tare da kuma akwai kuskure a cikin abin da suka aikata. Wannan ya sa na ce na yafe musu wanda suka yi bisa ga kuskure, kuma Allah ya huci zuciyarmu baki ɗaya.
Na'am.
Wannan shine, amma duk da haka na yi musu nasiha gaba, ka'idar da addini ya koyar da mu, idan ka ji an ce wane ya ce, to ka bi diddigi, ka tabbatar kafin ka ɗau hukunci.
Na'am.
Wannan.